Ƙananan hukumomin nan takwas na birnin Kano da kewaye, babu inda ba a yi ko ba a ta'annati da ta'addanci. A yi awa 3, 4, 5, yara suna saran kansu, suna saran mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, ana ta'adin dukiya, ana sace-sace. Ana abubuwa sun faru a sassa daban-daban na wannan jiha, kuma abin takaici ne, kuma lallai gwamnati ta miƙe tsaye ta yi duk mai yiwuwa a ga an sama mutane sa'ida, mutane sun fita daga wannan mummunan zulumi da suke ciki. Kashe-kashe na ba gaira ba dalili, a shiga cikin gida a tadda matar aure a yanka ta, a yanka 'ya'yanta, bata ji ba bata gani ba, ba abin da zai kawo shi sai ƙwaya. Ko mun ga yadda yake ta yaɗuwa, an je wasu an yanka su a Tudun Yola, an ƙone gawawakinsu a cikin gidansu, duka matan aure. An zo Ɗorayi an yanka wata mata, an yanka 'ya'yanta, an yanka wanda suka ziyarce ta ma. Irin waɗannan abubuwa suna faruwa ga sunan, ga sunan, ga sunan, iri-iri, guri-guri. Kuma ko shakka babu, tunkara na wannan matsalolin da maganinsu, sai ka tunkari matsalar ƙwaya da maganin yaɗa ta da sai da ita da shanta da tu'ammali da ita. Haka abin da nake son gaya muku shine muna da blueprint, za mu ci gaba da inganta shi, kuma kamar yadda na gaya muku, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Duka matasa za mu ci gaba da jan su a jika. Ni a matsayina na ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar ADC Kwankwasiya, Allah ya sa na samu gogayya da experience. Na yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kwamishina na State Affairs. Ni ne mafi kusanci da shi a gwamnatance a gidan gwamnati. Kuma duka abubuwan nan da aka yi a gabana aka yi, kuma na iya cewa da ni ya yi, na san su sarai. Kuma matsayina na tsohon shugaban ƙaramar hukuma, ina da wannan gogayyar. Na san yadda muka yi fama da criminal activities na matasa da shaye-shaye, kuma na san matakan da muka ɗauka muka share wannan ayyuka na ta'adi da matasa suke shiga ciki. Na san yadda muka kashe gunguna da aka fara kafawa na daba da suke farawa da kiwon kare, matasa ƙanana su zo su ɗebo karnuka su fara kiwonsu. Duk alamu ne na za a kafa dabanci, za a kafa daba. Sace-sace, ƙananan sace-sace a cikin gari, 'yan kaji ne, 'yan agwagi ne, 'yan tumaki ne, 'yan kyallolin mutane ne, shiga ta sama a cire kwano, a shiga kanti a yi sata. Duka waɗannan abubuwan sun addabe mu a lokaci. Amma muka fito da hanyoyi guda biyu ko uku. Na farko dai muka yi meeting na security da jami'an tsaro, muka fito da dabaru na yanda inda suke da sansani za a hana su sakat a gurin da suke zama ana shaye-shaye. Wannan kiwon kare na wannan da'irar da ake kafawa ta matasa su fito daga nan su shiga harkar daba da dabanci, shi ma hankali muka rusa shi. Sannan muka ɗauki yara aiki. Ina local government chairman, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamnan jihar Kano, sai da ya sa aka bani commendation letter.
Na ƙoƙarin da muka yi na ɗiba yara mu sa su a aikin ɗan sanda, mun ɗauke yaranmu sama da 450, mun sa su aikin ɗan sanda. Mun yi rehabilitating yara a gidajen kangararru, mun ba su aiki. Yaranmu da suka gama secondary da university da NCE, sai wanda muka ɗau yaro 650 aikin koyarwa a ƙaramar hukumar Gwarzo. Mun tura yara makarantu ko cibiyoyin koyon sana'a, sun koyi sana'u, mun ba su jari, kuma sun juya jarin, kuma jarin ya musu rana. Yanzu su ma aiki suke ɗauka, ma'aikata ne da su a ƙarƙashinsu. Ana abubuwa da muka yi, ina local government chairman, sun yi min rana, sun mana rana, sun wa al'ummar rana. Ban bar local government ba sai da muka ɗauki yara sama da 1,200 da wani abu aiki a fannoni daban-daban. Maganar samar wa yara aiki mun ba ta muhimmanci da gaske, sai da muka yi desk officer wanda zai dinga kula da guraren da ake neman aiki, ya zaƙulo mana, mu yi amfani da kujerar chairman mu danna mu tafi nema. Ɗaya na samo, biyu na samo, mu sa. Haka muka yi ta yi. Kafin bar shugabancin ƙaramar hukumar Gwarzo, za a yi wata 3 baka ji an kama wani yaro ya saci wani abu a cikin gari an kai shi gurin 'yan sanda ko an kai shi kotu ba. Kuma tsaro nan da nan sai tsaron mu ya inganta. Ko matsalolin tsaro har na bar gwamnati da fiye da shekara 3, ƙaramar hukumar tana cin moriyar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kenan na haɗa wannan experience da abin da na zo na tsotsa gurin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga 2011 zuwa 2015, ai babu shakka ba na jin koɗar abubuwa za su tafi yadda muke burinsu in Allah ya yarda. Saboda haka ina tabbatar muku cewa matasa za mu ja su a jika, za mu yi fafutuka domin su, za su ga cewa an kula da su, za su kula cewa ana jin kansu, ana jin tausayinsu. Wannan in Allah yarda a kansa za mu tafi, kuma da mun samu gwamnati insha Allahu rabbi kan wannan za mu yi, a kan wannan za mu tsaya, kuma da shi za mu fara insha Allah. Abinda matashi yake buƙata, makarantu su zama sun isa wanda yara za su shiga makarantu. A makarantun a samar da yanayi yadda ɗan talaka ma zai iya zama ya yi karatu a makarantun ba tare da ya gaza ko rashin kuɗi na iyayensa sun hana shi karatun ba. Idan muka ɗauke yaranmu suka koma makaranta, masu sana'a aka samo musu sana'a, to shaye-shayen da masu damar sai da shaye-shayen za mu karya ƙashin bayansu. Kuma ba sani ba sabo, ko mai kai mana, ko meye kai a kan tarbiyya ta iyalanmu, matasanmu, to ko me zai faru ya faru, ba za mu ba da ƙofa ba. Yanayin da muke ciki ya ishe ka ishara. Kwankwasiya muna taruka da yawa, amma zai wahala mu yi taro mu gama ka ji ana tarzoma, zai wahala matuƙa.
Amma muna kallo, rantsar da mataimakin gwamna aka zo, rantsar da mataimakin gwamna, ba kowa, jam'iyya ɗaya ce, su ya su APC da gwamnatinta. Amma a kashe mutum biyar, mutum biyar. Ya zuwa yanzu gwamnatin ma bata yadda an yi ba, balle ta yi wani abu a kai. Bata ma yadda an yi ba, balle a yi wani abu a kai. To ina muka dosa? Ita dai wannan gwamnatin an je rantsar da ko ƙaddamar da ɗan takara na majalisar tarayya kurum sai da aka kashe mutum biyu, manyan mutane. Uffan har yanzu gwamnatin bata ce ba. Yasa muke cajin su da goya wa ta'addanci baya da rufa-rufa akan harkokin 'yan ta'adda a jihar Kano, da yin biris da tsaron al'umma a faɗin jihar Kano. Wannan ko shakka babu, in Allah ya kawo mu gwamnati, za mu canja wannan, ba za mu ƙara zira ido ko mu bari a zira ido akan harkokin ta'addanci irin waɗannan ba. A ƙarshe, ina godiya gare ku da aka kawo wannan ziyara. Maganar yara 'yan shaye-shaye da dangantakarsu da 'yan siyasa. Ko yanzu dai ne muku bayani. Ku ga yadda muke tafiya, muna tafiya, muna ɗaukan matakai na kimsa ladabi da biyayya tsakanin matasan da muke tafe da su. Shi yasa muke yin manyan taruka, kuma ba za ka ji kowa an taɓa shi an masa ta'addanci ba a cikinmu ko a waje. Shi yasa muke taruka lafiya lau. Wasu kuma su yi taruka da sun tashi a yi ta fashi, ana tara mutane, ana tara mata, ana ƙwace jakunkunansu, ana ƙwace wayoyinsu, ba ma a gurin taron ba. Wannan za mu ci gaba da yi. An samu, kaka iya cewa pollution, gurɓacewar yanayi. Yanayin ya gurɓata, kaman hayaƙi ne, kana can nesa ma baka ji ba baka gani ba, in kai wasa sai ka shaƙe shi, mai guba ne ko mara guba, barkonon tsohuwa ne ko waninsa. Pollution. Yasa muke ta ƙoƙarin iya iyawa mu ta killace abin da zai killatu. Ma gwamnati za ta iya tunkarar yaƙin ta ja ɗamara kuma a samu nasara insha Allah ta'ala. Na gode muku ƙwarai da gaske. Muna da tanade-tanade da yawa, kuma ƙila za mu ci gaba da tattaunawa da ku da yawa, kuma kuma muna neman gudunmawarku. Muna neman ku taho mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yi tsare-tsare, ku ba da shawarwari na yadda za a inganta ko shata daga da wannan munanan ɗabi'u da wannan musiba ta ƙwaya da shan ƙwaya.